بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ƙannena, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan halka tsaniya ta biyu, wadda insha Allahu za mu yi bayani game da cewa azumin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya wajabta shi ga sauran al'umma, ya wajabta mana shi. Shin ya wajabta shi ga sauran al'umma ko yaya? Kamar yadda bayani ya faro jiya ba mu kammala ba, wanda yau insha Allahu za mu ɗora ta inda muka kwana. Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku inda kuka yi imani an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ma al'ummar da suka zo kafin ku, an wajabta muku azumin nan la'allakum, saboda cewa lalle lalle ku ɗin nan tuflihuna, ku samu babban rabo. La'allakum tuflihuna, don ku samu babban rabo. Ashe Ubangiji ta'ala ibadojin da yake cewa mu yi gaba ɗaya yana mana ne don rabautan mu. Ubangiji ta'ala baya da wata buƙata shi ta janibin mu. Da za mu ce mu iya cutar da Allah ba za mu iya ba, da za mu ce mu amfanar da Allah ba za mu iya ba. Kenan dai abin da Allah subhanahu wata'ala ke buƙata ga kowane bawa, bawan ya nemi yardar shi, ya nemi abin da zai sa ya karɓi ayyukan shi, ya nemi abin da zai sa ya sa cikin gidan mutanen kirki wayanda ya tanada daga cikin bayan shi. Don haka wannan aya tana ba mu labari lalle an wajabta azumi ga al'ummar da suka gabace mu, irin su Annabi Musa, Annabi Isa, wayannan duk Qur'ani ya bayyana muna da wasu littattafai na Bibles ɗin da ake karantawa. Tabbas ya tabbata Annabi Isa ya yi azumi ko kuma ya umarci al'umma shi su kansu da yin azumi. Allah ya taimaka muna ya sa mai riko da abin da annabawan mu suka ba mu. Ya ku al'umman musulmi wayanda ke kallo ko suna saurare, tare da cewa akwai ƙarancin karatu da ƙarancin shekaru da sanin abubuwan da suka wato ta'allaku ga ɗan adam a cikin halin rayuwar shi, tare da haka dai za mu yi ƙoƙari gwargwado cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci wato mun karanta gaban malamanmu kuma mun saurara ga abokanai da 'yan uwa da sauransu. Tabbas Ubangiji ta'ala da ya wajabta azumi ba wai ya ce ai azumin ne gaba ɗayan shekara ba, don haka ya ce ayyaman ma'dudatin, kwanaki ne ƙididdigaggu mutane za su yi azumi wato a cikinsu. Ayyaman ma'dudatin, kwanaki ne ƙididdigaggu, kwana 3 zuwa 30, kwana 3 zuwa 30 ko 29, shikenan an gama. Cikin kwana 300 da wani abu an ɗebe ma 30, su ma kwana 30 ɗin don ka nemi yarda Allah subhanahu wata'ala ta hanyar neman kusanci da wannan ibada ta azumi, tare da sauran ibadodin da ake tare da wannan ibada, don ka ƙara samun lahiya ta jiki da yanayi da jiki da canjin abinci ma da za ka samu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka mai yawa cikin wannan wata, wato watan Ramadan. To Ubangiji ta'ala ya samu yi haƙuri, mu riƙe, mu kiyaye da wayannan ibadoji wato da suka ƙunshi har da azumi cikinsu. Allah ya taimake mu. Tabbas azumi wajibi ne ga al'umman musulmi. Kwana 30 za su yi suna wannan azumi ko kuma kwana 29 da niyyar su nemi yarda Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ibada. Tabbas Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, wato ɗaya daga cikin manya-manyan imamai khalifofi wayanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har ya koma ga Allah, suna ɗaya daga cikin wayanda ya yarda da su, ya yarda su ba su shawara, ya yarda ya auri ɗayansu, ya yarda da zama da ɗayansu har lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi. Sai na Umar ya rubuto mana hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma a ce ya ba da labarin abin da ya wakana wato ya faru makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna cikin class, wato suna gaban manzon Allah suna karɓar karatu. Wani bawan Allah ya shigo da fararen tufafi da jiki mai kyau da sifa ta ƙwarai, ta hanyar ladabi, ta hanyar neman ilimi, ta hanyar yarda da wannan annabin, ya zo ya durƙusa gaban annabin ya zauna don ya yi karatu. Sahabbai suna kallo don su ga yadda ake ɗaukar ilimi, su ga yadda ake ɗa'a ga wannan babban jagora, annabin shugaban annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saurari wannan bawan Allah saurare irin wanda ya kamata a wa ɗalibi in ya zo karatu, ɗalibi mai ladabi. Wannan mai bincike ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abubuwa guda uku, wanda kowane ɗaya yana da abubuwa da suka ƙunshi wato abubuwa dai na musulunci, ga dai imani, ga musulunci, ga ihsan. Wannan bawan Allah, Allah ya taimake shi, ya yi tambayoyi, tambayoyin sun kasance mana babban makaranta, babban abin riko, babban kundi da za mu yi riko da shi. Daga cikin ayyukan musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato ya karanta ma wannan bawan Allah na wato azum cikin ibada, ya ce mishi an tashhada an la ilaha illallah, game da abin da ya shafi musulunci kenan, wa anna muhammadar rasulullah, kuma ka shaida lallai Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wato ba shaida ta baki ba, idan na shaida da baki a samu idan zan yi zikiri ko zan yi salati, zan yi mi, zan yi mi, zan yi kwaikwayon irin wannan annabin ne, wato wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kuma a ce idan zan yi azumi ma, musamman shi wanda muke a kai, lallai ne ya kasance zan yi azumin nan akan zaman shi Ramadana, akan zaman shi wajibi, akan koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kwaikwayon shi wajen sahuru, da kwaikwayon shi wajen buɗe baki, da kwaikwayon shi wajen kowane hali daga cikin halolin ibada wadda ya zo mana da ita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina wa kaina addu'a, ina wa al'umman musulmi, iyayena da sauran 'yan uwa, da cewa Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon wato yin muwafaka da karantawa ta wannan annabi. Daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma wannan bawan Allah wato na abin da ya shafi wato musulunci, bayan an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ya ce wa tuqima salata, kuma ka tsaye da sallah, wato ita ma ka yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar. Wa tu'tiyaz zakata, kuma ka ba da zakka idan ta wajaba, ko zakka irin wadda an mustahabbiya, don tana iya shiga ƙarƙashin wannan. Wata suma Ramadan shine mahallin shahidi ɗinmu, kuma ka azumci watan Ramadan idan ya zo. Kenan kana cikin masu lafiya, masu hankali, balagaggu, ba jinin haida, ba jinin biki, ba tafiya, ba rashin lafiya, ba wasu abubuwa daga cikin abubuwan da ke hana wato mutum ya zan azumi ya wajaba a kan shi. Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci azumi ya zama wajibi kenan ta wannan wurin kawai. Ga dai aya ta zo ta bayyana cewa an wajabta muna. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar babban sahabin shi wato Umar bin Al-Khattab, dan yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai tun da shine na biyu ga daraja. Allah ya ba mu ikon yi musu addu'a irin wadda Allah subhanahu wata'ala ke son mu wa magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, ya kare mu ga talallabiya ta shiga cikin sha'anin masu suka su ko ganin ba su cancanta ba ko wani abu daga cikin musibin zamani, ko kuma a ce musibin da ke faruwa dai ga al'umma, dan ba na yanzu ba ne, abin ya jima, Allah ya kare. Bayan wannan hadisi akwai hadisi da ya zo daga ɗan shi wato Abdullahi bin Umar kenan radiyallahu anhuma, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, su ma suna zaman wato ɗalibai gaban Annabi. Ya ce buniyar islamu ala khamsin, an gina musulunci ne akan ginshiƙai guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah, an gina shi akan cewa kada mutum ya bauta ma kowa sai Allah, kada ya nemi yarda kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai in yarda ta wannan da za ka nema ta zan za ta kasance akan neman yarda Allah ce subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda wani malami daga cikin malamai waɗanda aka fara mana karatu da su wato Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari yake cewa wala yarda li nafsihi, kada dan adam ya yarda ma kansa ma radiyahu al-muflisuna alladhina da'at a'maruhum fi ghairi da'ati Allah, kada mutum ya yarda ma kansa irin abin da fallasashin mutane suka yarda ma kansu a cikin bautar wani Allah. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisun alladhina da'at a'maruhum, wa inda rayukansu sun tozarta fi ghairi da'ati Allah. Fa ya hasratahum, ya tsawon bakin ciki da nadama da za su yi su wa'annan mutane yawmal qiyama, ranar alkiyama. Wa ya tula bukaihim, ya tsawon kukan da za su yi yawmal qiyama, ranar alkiyama. Malam yake rufe mana cewa nas'alullah subhanahu wa ta'ala, mu dai muna roƙon Allah tsarkakakken sarki an yuwaffiqana littiba'i sunnati nabiyina, kullum muna roƙon shi ya datar da mu gaban sunna annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun sama kaɗan kenan daga cikin dalilai wayanda ke nuna azumi ya zama wajibi gare mu. Sannan alhamdulillahi mun kuma samu cewa azumin nan wato an wajabta shi ga al'umma da suka riga mu gidan gaskiya. Insha Allahu Allah Maɗaukakin sarki ya sa wato ya zan mu yi koyi Kuma mu nemi yarda Allah subhanahu wata'ala da wannan aiki, kamar yadda za mu ji a halka ta uku insha Allahu. Azumin nan yana da sharuɗa, yana da ƙa'idoji da rukunai da wani iri da mustahabbai ma da sauransu. Ubangiji ta'ala ya sa wato mu samu ƙarfi na lafiya, mu samu ƙarfi na wadata, mu samu wato kyakkyawan yanayi wajen ɗabbaƙar da wannan ibada ta azumin Ramadana insha Allahu. Sai halka ta uku, Allah ya ba mu ikon haɗuwa da ku lafiya, a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.